Aina Allah? Ina Allah yake? Tace huwa fi sama, Allah yana sama. Man ana? Ni din wane ne? Tace anta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fadan wannan amsa, manzo Allah ce da mai ita, i'tiqiha, ka diyauta ta, fa innaha mu'mina, ai wannan bai Allah mu'mina ce, daga yau ka ba ta dama ta fita daga cikin bauta. Yaushe ka taba kiran ɗanka ka zama da shi, kai zo nan, wane ne Allah? Wane ne Annabi Muhammad? Mu da su waye? Waye halice mu? Wa ki ba mu abin da muke ci? Wa ki ba mu abin da muke sha? In ba mu da lafiya, wa ki ba mu lafiya? In muna da lafiyan, waye ba mu lafiyan? In rashin lafiya ya zo, waye samu ra? In muka mutu, waye kashe mu? Wa zai tayar da mu? Wa ke da wannan duniyar? Wallahi ka sa ɗanka game da wannan tauhidin, zamna da shi game da wannan tauhidin, kana bai ba da amsa tunda wallahi wannan gabar tauhidi, kai ma karan kanka mahaifi, idan shaidan ya saka ka gaba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kuma ya tabbatar da wannan, haka shaidan zai saka maka kwatsam, man khalaqa sama, sai ka ji amsa a cikin kwakwalwarka, Allah. Waye ƙasa? Allah. Waye halicci rayuwa? Allah. Mutuwa fa? Allah. Waye mu? Allah. Waye iyayen mu? Allah. Waye kaza? Allah. Zai kama tafiya da kai har ya zo ya ce maka shi Allah waye yi shi. Kai ma da kake ganin ma ka dan sha tauhidin ma, shedan zai saka ka gaba gaba da wannan gabar. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan take karanta mi qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan amana ce. Wannan yaran tarbiyyarsu da iliminsu da kulawa da su, me suka ci, me suka sha, da wasu suke mu'amala, sun je makaranta, me sun ka karanto, me aka koyo musu, wannan duk haƙƙi ne na uwaye. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa makiyayi ne, kuma sai Allah ya tambaye shi ranar tashin alƙiyama kiwon abin da Allah ya bashi. Amma yanzu uwaye suka fara da shi kaya, ɗana an yi tuwa kowa kaya. Allah ɗaya wa kayan da babu sun fata cikin kai, ni a fara wannan kayan ko baban ya sha kaya sun kai kaya, idan an bincike shi daga sabin zan kwana su babu, ai shi na bid ne, zero ne, ai shi ma zero ne. Duk kayanka malam, in baka da wayewa da burgewa da addinin musulunci, wallahi kayan banza ne, wallahi kayan banza ne. Kuma ba ka gane wannan akwai ranar kin dillanci, saboda nan duniya Allah bai halicce ka baka rayuwa ya ɗora wannan amana akan ka, ya ce ka koyi addini, ka san ilimin addini yadda za ka bauta ma Allah kaki. To radda mutum zai bar wannan duniya, ran zai yi karatu nan da sanda za a ɗauke ka kai ka kabari a aji a dawo, lokacin da za a yi ma tambayoyi na man rabbuka, ba za ka ce bari in kira limami wajen mace huɗu sannan in ba da amsa ba, ba za ka ce bari in kira malamin mai huɗu mai ba. A'a, daga kai sai kai, wahdaka la sharika laka fil qabr, baka da kowa sai abin da ka aikata. To nan za a yi ma tambaya cikin kabrinka. Amma rabbuka, ai ba su za a yi maka ba. Man rabbuka za a tambaye ka ai, wa ma dinuka za a tambaye ka ai, wa man nabiyuka. Duk wanda za a yi maka tambaya kuma kabari za ka amsa. Abin da zai sa ka sha gobe ta kyau, banda gobe ta kyau, har tashin kiyama, amsa da za ka ba su. Amma in babu, ba ka sani ba, baka je kan neman sanin ba, wanda ya sani bai kuɓuta gaba gare ka ba, baka ba shi lahiya ba, shi ba wanda ya sani ya yi buɗe baki shi faɗi maka ce ƙarya shike, ina in ji wa ya faɗi. Kaza kuma da masu a yau shi bai yi karatun ba, la yadri wa la yadri annahu la yadri, bai sani ba, bai san kuma bai san bai sani ba. Wannan jahili murakkabi kenan na ƙarshe. Shi bai sani ba, bai kuma yadda bai sani ba, wanda kuma ya sani bai kuɓuta daga bakinsa ba. Ya zage su su faɗi cin ƙarya suke yi, sun sha wutan makaranta, sun ɓata lokacin su a wurin koyon addini, su zo su faɗi ya ja layi kuma ci a ba haka ba ne, kuma shi bai san komai ba. To wajibin mu ne wannan ƴaƴa da Allah ya ba mu, mu kula da tarbiyyar su, education nasu, mu sauke shi akan mu, dan Allah zai tambaye mu ranar tashin alkiyama. Diyar ka samu iya mace, kar ka sa mata ido, kula su waye abokanta, ina take zuwa, ina ta je, lokacin da ta ɗauka ta dawo, ka kula da wannan. Ita ma ta san addini, tana da duba a kanka, ta san addini, ta gane yadda za ta bauta ma Allah kamun a ɗauke ta kai ta wajen miji, daga nan shi ma ya ɗora zuwa ga abin da Allah ta'ala ya kaddara masa. To wannan shi kai ne, wannan amana ce. Sannan yan uwa, Amana tsakanin mutane, tsakanin mu akwai amanoni. Wani ya baka ajiyar kuɗi kaza, ko wani ya baka rancen kaza, wannan fa shi karan kai ne fa amana ce.